Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Har ila yau muna wato jihar Kano, Najeriya, inda muke kawo muku dambarwar siyasa tsakanin wato jam'iyyar APC da kuma NNPP mai mulki a jihar Kano, inda kotun ƙoli ta sanya ranar da za ta fara wato sauraron zaɓen gwamnan jihar Kano da aka shiga ƙara gabanta. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kotun ƙoli za ta saurari ƙarar zaɓen gwamnan.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta NNPP ne suka shigar da ƙara gaban kotun ƙolin ta Najeriya. Suna ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja, wadda ta ce gwamnan bai cancanci tsayawa takarar gwamnan Kano ba a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta NNPP. A ranar 13 ga watan jiya na Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Kano, wadda ta soke nasarar gwamna Abba Kabiru Yusuf a watan Satumba, saboda ta ce ta gano an saka masa ƙuri'un bogi fiye da 165,000. Bayan ta saurari lauyoyin ɓangarorin biyu yau Alhamis, kotun ƙolin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Justice John Okoro ta ce wani lokaci a nan gaba za ta sanar da su rana da lokacin da za ta yanke hukunci a kan wannan takaddama ta kujerar gwamnan Kano. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan Kanan ke neman haɗin kan kafofin labaru domin tabbatar da doka da oda a faɗin jihar.
Supreme Court ta fara sauraron shari'ar ƙara da aka kai mata na maganar zaɓen gwamna. Social media, mutane akan kafofin labarai wanda yake ba ingantattu ba suna ta rubuta abubuwa da dama wanda suke tada hankalin mutane. To akan haka muka ce kada mu bari wani ya tsinci wata magana a social media ya je ya airing a conventional media, wanda yake duk wanda ya ji abu a conventional media ya ɗauki wannan abu gaskiya ne, kuma sai kaga kawai an samu matsaloli na tada zaune tsaye. Wannan jiha dai tamu ce, ya kamata mu tsaya mu tsare mutuncinta, mu tsare mutuncin kowa da kowa a ciki.
Alhaji Muhammad Hussein Gumel kenan, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, bayan ganawarsa da shugabannin kafofin labarai na Kano. Kwamishinan ya ce a baya can jami'an rundunar sun yi makamanciyar wannan ganawa da shugabannin manyan jam'iyyun da ke takaddama da juna a kan wannan batu na kujerar gwamnan Kano, wato jam'iyyar APC da NNPP.
Mun yi haka da shugabannin jam'iyyu a wannan wuri. Mun kira su, mun zauna da su cewa su ja hankulan magoya bayan su kada su zaɓi ta da hargitsi ta zama wata hanya ce wadda za su sami nasara akan wannan shari'a da ake yi. Mun sa su sun ba mu a rubuce, sun sa hannu, kuma mun kira su su jaddada mana cewa wannan sa hannun da aka yi a zaman farko yana nan, suka kuma tabbatar mana. Zama na uku muka ƙara yi da su, suka kuma tabbatar mana. Don haka muna so ku kasance shaida a gare mu cewa idan wani ya fito da sunan zanga-zanga ko da tada hargitsi, ba ya fito ne da yawun kowace jam'iyya.
Alhaji Muhammad Hussein Gumel ya ba da tabbacin ci gaba da wanzuwar zaman lafiya a Kano gabani da kuma bayan bayyana sakamakon hukuncin kotun kolin ta Najeriya.
Ba yau aka fara ba da shari'ar kotu kuma Kano ta zauna lafiya ba. Yanzu wannan ta uku kawai tunatarwa ne da cewa goyon bayan nan da aka saba ba mu a ci gaba da ba mu shi domin mu haye wannan mataki na uku kuma na ƙarshe domin Kano ta zauna lafiya.
Wannan hukunci na kotun koli da ke tafe shine zai kawo ƙarshen ɗumamar yanayin siyasar Kano a wannan lokaci, wadda ya biyo bayan takaddamar zaɓen kujerar gwamnan jihar na ranar 18 ga watan Maris ɗin wannan shekara ta 2023 da muke ban kwana da ita.
Kan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba wato na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.